Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin da gwamnatin Kano ke ci gaba da aiwatar da manufofinta na rusau kan gine-ginen da ta ce an yi su ba bisa ka'ida ba, a Litinin ɗinnan ƙungiyar mamallaka wuraren da gwamnatin ta rushe ne suka yi wata zanga-zangar lumana da nufin buƙatar gwamnatin ta dakatar da manufar tare da duba batun haƙƙin mallakar su. To ko wannan na nufin an fara yi wa gwamnatin Kano bore? Daga Kanan ga rahoton wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
A harabar tsohon hotel ɗin Daula kenan suka soma gangamin mai taken nuna rashin aminta da manufar ta rusau da gwamnatin Kano ta kaddamar kan gine-ginen nasu. Zaharaddin Sani Baba shine ya jagoranci wannan gangami.
Sun zuba kayansu, an zo ana fasawa ana rushewa, asara ce. Kuma dukkaninmu irinmu ne 'yan jihar Kano waɗanda muke kishin Kano. Allah ya sa fuskanci abin da muke nufi, ba mun yi ne da wata niyya ba ko wata manufa, a mun yi shi ne bisa tsari da doka domin mu nuna cewa da Allah a yi stopping ɗin wannan abu.
To baya ga wannan ma dai su ma mamallaka gine-ginen nan na gefen hanya da ke titin tsohuwar jami'ar Bayero sun koka game da yadda suka waye gari da ganin alamar ta rusau a kan nasu gine-ginen wanda gwamnatin jihar Kano ta ce sun yi ne a kan badala.
Sunana Ibrahim Ma'azzam. To yanzu dai mun ɗan ba da lokaci ne mu ga abin da gwamnati za ta yi, da in daga nan muka ga babu wani mataki, to za mu ɗauki mataki na shari'a.
To abin tambayar dai a nan shine, wannan na nuna an so mai wa gwamnatin ta Abba Gida Gida bore ne? Abubakar S. Fulani guda ne daga shugabannin matasa a jam'iyyar NNPP.
Idan mutum yana ganin cewar ko wasu suna ganin cewa an juya wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf baya a jihar Kano, to ya zo jihar Kano mana ya gani. Idan ya zo jihar Kano, ai shi zai tabbatar da kansa meye gaskiyar abin da ake faɗa.
Amma ga gaskiya ga rantsuwa, dubu fa zanga-zanga.
A to dubu zanga-zanga, kalli yawan mutanen mana. Ai shi suka a siyasa wani abu ne, duk abin da kai a siyasance sai an samu waɗanda za su soke ka.
Gwamna Abba Kabir dai ya sha alwashin ci gaba da wannan manufa ta rusau da zumma tsatsefi yadda aka yi tasarifi da wuraren gwamnati har sai abin da hali ya yi. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Kamfanin rarraba lantarki na birnin Abuja fadar gwamnatin Najeriya ya sanar da janye shirin suna ƙarin kuɗin lantarki da kashi 40 wanda kamfanin rarraba lantarki a sassan ƙasar suka sanar da aniyar yi daga ranar 1 ga watan Yuli mai zuwa. Kamfanin cikin wata sanarwa da ya fitar yau Litinin ya ce matakin na da nasaba da yadda ya gaza samun sahalewa kan buƙatar da ya shigar ta neman ƙarin kuɗin. Gwamnatin Faransa ta sanar da shirin zuba euro 600,000 a makarantun Najeriya a wani yunkuri na haɓaka koyo da koyar da harshen Faransanci a cikin ƙasar wadda ke amfani da Turancin Ingilishi. Ofishin jakadancin Faransa a Najeriya ya bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na sanya harshen zamowa a guda cikin manyan harsunan da ake amfani da su a makarantun Najeriya. Gare kaɗan daga abin da jakadiyar Faransa a Najeriya Emmanuel Blatman ke cewa.
The main objective of this program is to improve,
Babbar manufar shirin ita ce koyarwa da kuma karantar da harshen Faransanci a Najeriya. Mun bujiro da wannan shiri ne saboda Faransanci shine harshe na biyu na ƙetare da ake koyarwa a cikin makarantun sakandare na ƙasar, kuma dole ne ɗalibi ya koya. To sai dai mun lura da cewa akwai ɗimbin ƙalubale da ɗalibai da kuma malamai ke fuskanta a ƙasar. Akwai rashin littattafan da ya kamata a yi amfani da su domin koyon harshen, rashin na'urori da kuma rashin ware awanni da ake buƙata a cikin jadawalin karatu domin koyar da wannan harshe. Yayin da malaman ba su samu horon da ake buƙata domin ƙara fahimtar yadda ake koyar da Faransancin. Waɗannan na daga cikin abubuwan da ke haifar da sanyin gwiwa ga masu ƙoƙarin koyo. Alhali a gefe ɗaya, gwamnonin jihohin ƙasar da dama sun nuna buƙata da kuma sha'awa ta hanyar ma'aikatar ilimi ta tarayya cewa ya kamata a koyar da Faransanci a makarantun Najeriya.
Spreading of the French language in Nigeria.
Fassarar kalaman jakadiyar Faransa a Najeriya Emmanuel Blatman. Shugaban Kenya William Ruto ya amince da fara aikin sabuwar dokar ƙara yawan harajin da gwamnati ke caza akan wasu muhimman lamura da suka shafi al'ummar ƙasar, ciki har da man fetur da kuma kuɗaɗen hayar gidaje. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabuwar dokar harajin da Majalisar Dokokin Ƙasar ta kada kuri'ar amincewa da ita a makon jiya, ta ninka yawan harajin da ke kan farashin man fetur zuwa kashi 16 cikin 100 da kuma ƙara yawan kuɗaɗen gidajen haya. Matakin da masu caccakar gwamnati suka ce babu abin da zai haifar illa jefa al'ummar Kenya marasa ƙarfi cikin ƙarin kunci.
bayan wanda suke ciki na fuskantar tsadar farashin kayayyaki. Shugaba William Ruto da ya hau kan karagar mulki a watan Satumban bara ya dukufa wajen laliban hanyoyin sama wa gwamnati kuɗaɗen shiga domin farfado da tattalin arzikinta da ya durƙushe, matsalar da ya gada daga magabacinsa Uhuru Kenyatta. Yayin kare sabuwar dokar harajin ne kuma Ruton ya ce hakan zai ba wa gwamnati damar samun ƙarin kuɗaɗen shigar da yawansu ya zarce dala biliyan 2 a duk shekara. A yanzu haka dai yawan bashin da ke kan ƙasar Kenya ya kai kusan dala biliyan 70, yayin da kuma adadin kuɗin ruwan da take biya ya hauhawa, bayan da darajar kuɗin ƙasar na shilin ta faɗi zuwa guda 140 kan kowace dalar Amurka guda.
Rahotanni daga birnin Khartoum fadar gwamnatin Sudan na bayyana yadda wasu hare-hare yau Litinin suka kashe fararen hula 14 kari kan wasu 12 da suka rasa rayukansu a Darfur, daidai lokacin da yaƙi ke ci gaba da zafafa tsakanin dakarun gwamnatin ƙasar da kuma dakarun RSF. Jami'an 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sanya hawaye wajen tarwatsa dandazon 'yan adawar da ke zanga-zangar kalubalantar yadda kirgen ƙuri'un da aka kada a babban zaɓen Saliyo ke gudana. Tun bayan kammala zaɓen na ranar Asabar har zuwa yanzu ana ci gaba da kirgen ƙuri'un ba tare da sanar da sakamako ba, lamarin da ya sanya ɓangaren adawar zargin shirin tafka maguɗi. To a saƙon farko da ya fitar tun baya da ya yi yunkurin kaiwa birnin Moscow farmaki a ranar Asabar da ta gabata, jagoran kamfanin Wagner Yevgeny Prigozhin ya ce burin da ya jagoranta a ba shi da niyyar kifar da gwamnatin Putin, amma dai hakan ya tabbatar da cewa akwai tarin matsaloli a ƙasar Rasha. Ga dai kaɗan daga abin da Prigozhin ke cewa daga wani wuri da ba a bayyana ba.
Наш марш справедливости, он показал множество тех вещей, о которых мы говорили.
Tattakin da muka yi don ganin an tabbatar da adalci ya fito fili da abubuwa da dama da muka jima muna faɗa, kamar matsalar tsaro da ake fama da ita a duk faɗin ƙasar. A wannan rana mun datsa dukkanin barikokin soji da filayen jiragen saman soji da ke kan hanyar mu har tsawon sa'o'i 24. Mun ratsa hanyar nan da sojojin Rasha suka ratsa a ranar 24 ga watan Fabrairun 2022. Da a ce mun yi yunkurin kaddamar da wani farmaki ne musamman ta hanyar amfani da dakaru masu cikakken horo da jajircewa kamar na Wagner, to lallai kuwa da an yi ta an gama cikin yini ɗaya. Tabbas a fili yake cewa akwai sauran matsaloli, amma mun nuna wa dakarun Rasha cewa ya kamata su ƙara hanzari domin cimma wani matsayi da ake buƙata.
Соответствовать российская армия.
Fassarar kalaman wato Yevgeny Prigozhin, shugaban kamfanin sojin haya na Wagner a Rasha. Haɗakar shirin COVAX da ya tattara kuɗaɗen tallafawa ƙananan ƙasashe da kuɗaɗen samar da rigakafin COVID-19 ƙarƙashin Gavi ya sanar da samun rarar dala biliyan 2 da miliyan 600 cikin kuɗaɗen da aka tara tun bayan barkewar annobar corona. Haɗakar shirin samar da allurar rigakafin na COVAX da aka yi haɗin gwiwa tsakanin Gavi da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya bayyana shirin amfani da rarar kuɗin na dala biliyan 2 da miliyan 600 wajen kintsawa a dan zaman jiran kuta kwana ta yadda ƙasashen Afirka za su iya samar da rigakafin duk wata annoba da za a iya fuskanta nan gaba a duniya. Miliyoyin mahajjata sun kammala isa birnin Mina yau Litinin a ƙasa mai tsarki a ci gaba da gudanar da ibadar aikin haji da ke matsayin guda cikin ginshiƙan addinin Islama, daidai lokacin da alƙalima ke nuna cewa wannan ne haji mafi tattara jama'a tun bayan annobar COVID-19, inda mahukuntan ƙasar suka ce mahajjatan a wannan karan yawansu ya tasamma miliyan 3. To a kowace ranar 26 ga watan Yuni al'ummar duniya na gudanar da bikin yaƙi da matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da nufin magance wannan matsala ta ta'ammali da muggan ƙwayoyi da ke ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'umma. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf daga Maiduguri na ɗauke da rahoto a kai.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana domin kawar da matsalar sha game da fatocin mugun ƙwayoyi tsakanin al'umma, saboda yadda matsala take cutar da mutane har ma ga kaiwa ga rasa hankali baki ɗaya. A shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, to ammali da mugun ƙwayoyi ya zama ruwan dare gama duniya, duk da yadda hukumomi suka tashi tsaye na yakar ta ba dare ba rana. Girman matsalar ya kai ga ana kowa yara ƙanana shan miyagun ƙwayoyi saboda a yi amfani da su wajen aikata laifuka daban-daban.
Muhammad Adam, abu laburan aka kama ni ina shaye-shaye, wani ne ya koya mun. Abokaina ne zo na kalle su ma suna yi, suna shaye-shaye, sai ni ma na ci gaba da shaye-shaye.
Sai aka fara nuna mana harkan da mu sata.
Sholi ne mun sha sholi sai mu je sata, an da an kama mu kuma sha duke mu bar mu.
A nan wasu yara ne ke bayyana yadda wasu matasa suka koya musu shan abubuwa da hukumomi suka haramta a nan Maiduguri bayan da aka kama su. Masu yaƙi da sha game da fatocin mugan ƙwayoyi na alakanta garuwa da sakacin iyaye da kuma yanayin da wasu matasa suka samu kansu a ciki na talauci da rashin ayyukan yi. Haka kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ta sanya mutane da dama yin mu'amali da mugan ƙwayoyi saboda rashin masu tsawatar musu. Inuwa Tanko, wani da ya tuba daga irin wannan shaye-shaye, ya ce ya samu kansa a cikin tu'ammali da ƙwayoyi ne saboda rashin mafaɗi da kuma rashin aikin yi.
Rashin wani kula ne da wasu abubuwa irin na rayuwa. Wani lokaci in na sha ɗin nakan jin wani takaici kamar lokacin ya ɗauke. To sai ya kasance kuma daga baya na fuskanci abun ba alheri ba ne, sai na yi haƙuri da shi na daina sha.
Yaya ka ji rayuwarka yanzu da ka daina sha?
Alal haƙiƙa yanzu rayuwata ta dawo lafiya lau nake, bana jin komai.
Yanzu in ka ji ɓacin rai baka tunanin ka sha ka huce takaici?
Har ga Allah har yanzu bana tunanin shansa.
Hukumomi dai na cewa suna bakin ƙoƙarin su na ganin an kawar da wannan matsala wacce take nema zama gagara badau. Mr. Joseph Icha shine babban kwamandan hukumar da ke yaƙi da sha gami da fatocin mugan ƙwayoyi wato NDLEA a jihar Borno.
Matsalan shaye-shayen mugayen ƙwayoyi da fatauci da su matsala ne babba da yake ya shafi harkokin mutane a cikin garin Maiduguri da Borno. Amma muna kai muna yaƙi da masu fatauci da mugayen ƙwayoyin nan. Muna kuma kama su muna hunkuta su. Kamar cikin wannan shekaran daga wata na farko zuwa wata na yau mun kama mutane 255 da laifin fatauci da mugayen ƙwayoyi. Kuma shekara da ya wuce kamar warhaka mun kama kusan mutane 300. Nasarar da aka samu shine a yanzu dai cikin garin Maiduguri yanda ake wurare daban-daban ana sadda ƙwayoyi a buɗe yanzu babu shi haka. Duk wuraren da ake sadda ƙwayoyi duk mun biya an kama mutane, mun sa mutanen aikin wajen kuma abin an daina.
Matsalar sha da fatocin mugan ƙwayoyi na ci gaba da zama babban barazana tsakanin al'umma a Najeriya, abin da ya sa masana suka bayyana cewa in ba a ƙarfafa wannan yaƙi ba lamarin zai ƙazanta fiye da duk yadda ake zato. Bilyaminu Yusuf Maiduguri, RFI Hausa.
To madalla rahoton Bilamini Yusuf, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku cikin ci gaban shirin Rayuwata. Kamar kullum, sunana Zainab Ibrahim. Kowace ranar 23 ga watan Yuni rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gudanar da bikin zaurawa ta duniya. A daidai wannan lokaci, shirin Rayuwata ya yi duba kan yadda da yawa daga cikin zaurawa ke fuskantar matsi daga iyaye da makusantansu, babu kamar matasan cikinsu. Tun ba yau ba ake fama da yawaitar zaurawa a ƙasar Hausa, sai dai bincike ya nuna a wannan lokaci masu matsakaitan shekaru sun fi yawa. Kuma daga cikin ƙalubalen da waɗannan mata kan fuskanta sun haɗa da rashin samun madafa bayan mutuwar aure, babu abin kaiwa bakin salati, sutura kuwa ba a magana. Shirin Rayuwata ya tattauna a wannan rana, kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Yohanasu Idris, bazawara da aurenta ya mutu kwana 45 bayan ɗaura shi, da kuma shugabar ƙungiyar kula da zawarawa a jihar Kano, Najeriya, wato Hafsat Adam Jingau. Amma kafin nan, ga rahoton wakiliyarmu daga Kano, Aisha Shehu Kabara.
Rayuwata.
Duk da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ranar zawarawan ne domin magance rashin waɗanda suka rasa majajensu ke fuskanta a cikin al'umma. A iya cewa zawarawan na fuskantar ƙalubale domin yawancin mutane na yi wa zawarawan kallo na daban. Hadiza Ahmad bazawara ce da mijinta ya mutu. Ta bayyana mana yadda take fuskantar matsala daga al'umma da dangin mijin domin su sakar mata ragamar 'ya'yanta.
To gaskiya na tsinci kaina a cikin yanayi mara daɗi saboda mutuwar miji ai babban rashi ne a rayuwarka.
Su kuwa wasu iyaye mata da aurensu ya mutu sun bayyana wa shirin Rayuwata yadda lamarin ya faru.
Ba laifin tsaye ba na zaune ba abin da muka yi, ba faɗa ba tashin hankali, kuma yaransa guda shida suna waje na ina riƙe da su. Kowa kuma ya gani zai ce ma uwarsu ce, ba ne musu komai, muna zaune lafiya, sai yarinya ta ɗaya da ya ɗauke ni da ita marainiya ce.
Kaddara muna zaman lafiya da mai gidana, na je garinmu ya tattare mun kayana ya kwashe mun.
Tun da dai wani batu na nuni da cewa wasu daga cikin iyaye na ƙin ci gaba da kulawa da 'ya'yan nasu idan suka zama zawarawa. Ita ma wata uwa ta yi bayani.
Bara in fita in je in sha iska, ko da a makota ne, bai halatta ta fita ba. Ko kuma tana da abincin, kamar yadda halin da ake ciki yanzu, kawai ta ajiye abincin sai ta ebi yara sai ta tafi, ta je tana bara bara, maula maula.
Hajiya Asma'u Sadiq 'yar gwagwarmaya ce da ke rajin kare haƙƙin mata da zawarawa. Ta ce halin da ake ciki a yanzu suna fuskantar ƙorafe-ƙorafe daga wajen zawarawan.
Mace za ta yi abubuwa su ta damunta, sai a ce ba za ma a bincika ba. Yanzu akwai macen da ta yi aure 12, kuma dalilin da yasa iyayen sun zara hannunsu, ita tana gidanta a zaune zaman kanta take, sai dai kawai duk wanda ya zo yana son ta, sai dai kawai a je a kai sadaki wajen wani kanin baba ko wajen wani wane ne, shi ne yasa ta yi wannan aure auren. Za ki ga abin takaici wai idan mace ta yi aure ɗaya iyaye suka sa mata hannu, to duk wannan aure auren da ake ji zaura suna yi ba wanda yake sa musu hannu.
Akwai buƙatar a ci gaba da wayarwa da al'umma kai game da halin da zawarawa ke ciki da kuma mahimmancin tallafa musu.
RFI.
A gaida Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai zantawarta da Yohanasu Idris, bazaurar da aurenta.
Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Abdurrahman Gambo Ahmad, barka da shigowa.
To Azima, har yanzu dai ana ci gaba da aikewa da sakonnin ta'aziyya bisa wato rasuwar Craig Brown.
Haka.
Wato tsohon kocin ƙasar Scotland kenan, wanda ya jagoranci ƙasar har ta samu gurbi ta buga gasar cin kofin duniya a shekarar 1998 kenan.
Haka.
Sannan har ila ya jagoranci ƙasar ta buga wasanni ɗaiɗai har 77. 71 kenan. Kuma shine koci wanda ya fi daɗewa a kan karagar wato kociya kenan a wannan ƙasa. To iyalansa dai a sun yi rashin gwarzo ƙwarai kuwa. Iyalansa sun ce tsohon kocin ya bar duniya cikin kwanciyar hankali bayan ya yi fama da gajeruwar jinya.
Haka.
To Luka Modric ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar shekara guda wadda za ta ci gaba da zaunar da shi a Real Madrid har zuwa shekarar 2024. Dan wasan na Croatia, wanda aka shirya cewa kwantaraginsa zai kare nan kusa a Santiago Bernabeu. An yi ta alakanta shi da komawa Saudiya domin ci gaba da taka leda a gasar ta Pro League.
To ai kaga da yake shi ma shekaru sun ja.
A shekaru sun ja, ai Modric ba na yau bane.
Haka.
Shi sa ma zaki ga cewa idan yana yin ƙwallo, yanda matashi zai saki jiki ya sa jiki sosai, shi ba zai iya ba, amma da kwanya suke ƙwallo.
Haka.
Kin san waɗannan tsofaffin wato a pro ɗin nan waɗanda suka daɗe a harkar ƙwallon ƙafa.
Suna da gogewa.
Yawwa, suna da gogewa, ka gama tsalle-tsallenka da guje-gujenka, kurin dabara ce da kuma tunani kawai, sai ka ga nan da nan
sun ka san shekara da shekaru ana abu ɗaya.
Kwarai da gaske. To Modric je mai shekaru 37 ya buga wa Real Madrid wasanni 488, inda ya lashe kofuna guda uku na La Liga tare da ƙungiyar da kuma kofunan zakarun Turai har guda biyar. A shekarar 2012 ne ya sauya sheka zuwa Real Madrid daga Tottenham. Yanzu haka ya bi sahun Toni Kroos da Dani Ceballos da kuma Nacho Fernandez da su ma suka tsawaita zaman su a Real Madrid a cikin wannan kaka.
Manyan dattijan.
Manyan dattijai ƙwarai kuwa. To dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea Kalidou Koulibaly ya kammala komawa ƙungiyar Al Hilal ta Saudi Arabia. Koulibaly mai shekaru 32 a yanzu ya bi sahun Ruben Neves, captain ɗin Wolves, da shi ma tuni ya koma ƙungiyar don ci gaba da wasa a gasar Saudi Pro League akan kuɗi euro miliyan 47.
Pro League fa tana mamaya.
A sosai mako, ai yasa take yi.
Yasa take.
Hakan kuma ya ɗan ɗagawa wato masu hannu da shuni kenan, ko kuma masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. Suna ganin cewa kamar wata babbar barazana ce ta kunno kai. Ana son a rage karsashin gasar wato Turai, yawa irin su Premier Ingila da kuma kaman ko da yake kin ga Lionel Messi.
Ko da dai 'yan ƙwallo ba su da tabbas.
Kwarai kuwa, za dai a jira dai a ga ya
yadda za ta kaya ba. To an gaishe da Abraman Gambo Ahmad.
To madalla.
R S F I. Radio France Internationale.